A hargitse Musa ya ja da baya cike da tashin hankali don ya tabbata ko a mafarki yake ba zai taɓa manta da muryarta ba. Ganin yadda ya firgice, Kyauta ta ƙarasa gaban shi ta sakar masa murmushin da ita kanta ita kaɗai ta san manufarsa. Sannan ta furta, "Ka yi mamaki ko? Lokaci ya yi da za ka fahimci ba a taɓa shuka dawa a zo a girbewa a yi tunanin za a girbe masara. Ni da kake gani na zama ƙadangaren bakin tulu, ban fito ba sai da na shirya. Don haka ka iya bakinka." Kamar kazar da aka tsamo daga ruwa haka Musa ya yi tsumu yana kallon Kyauta. Ya rasa ma da wane suna zai kira ta da shi. Shin Nuwaira ce take tsaye a gabansa ko kuma Sarauniya Shakundum ce? Kamar ta san tambayar da take ransa, don haka ta koma jikin bango ta tsuke ta sake fuskantar juna sannan ta ce, "Zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya. Ya rage naka ka tantance da wacce kake magana a halin yanzu." Tana gama yi mai magana ta shiga cikin ƙaramin ɗakin ta zauna kamar yadda ta saba zama a baya cike da jin daɗi. Ya saka kuba ya rufe don gani yake matuƙar ya saurara wa Sarauniya Shakundum tabbas wankin hula zai iya kai shi dare. Lokacin da ya rufe ƙofar a yadda ya saka wa zuciyarsa shi da ya sake buɗe ta sai bayan waɗansu shekaru. Don haka kai tsaye ya nufi kan karagarsa ya zauna, nan take tunanin maganganunta suka cunkushe masa zuciya. Ya jima a zaune yana nan yana saƙa da warwara ya ji motsi a bayan shi. Yana waigawa a tunaninsa bayansa masu yi masa hidima har yana shirin yi musu mummunan hukunci. Hanjin cikinsa ya kusa tsinkewa, a zabure ya miƙe tsaye yana tambayar Kyauta. Ba ta amsa masa ba sai da ta nemi waje ta zauna sannan ta furta, "Na fito hutawa ne." Da sauri ya nufi wajen ɗakin don ya san babu yadda za a yi ta iya buɗe ɗakin. Sai dai ga mamakinsa yana zuwa a yadda ya rufe ƙofar a haka ya je ya same ta. Tun daga bakin ƙofar ya saka hannuwa biyu ya dafe kansa ya koma cikin fadar. Ya nemi waje ya zauna yana kallon Kyauta ba tare da ya furta mata ko kalma ɗaya ba ce. A lokacin da Sarauniya Shakundum take shekara 15 a duniya, ni kuma a lokacin shekara ta 10, na taso a wajen mahaifina tare da sanin ilimin bokanci tun ina ƙanƙani. Kaifin ƙwaƙwalwata da saurin fahimtar ilimin tsafi ba ƙaramin mamaki yake ba mahaifina ba. Tun ina da wannan nake iya turan baƙaƙen aljanu na kashe wanda na so a lokacin da aka kawo mini aiki nan take. Lokaci ɗaya sunana da na mahaifina ya sake fitowa sakamakon hatta waɗansu garuruwan suna zuwa su kawo mini aiki kala-kala. Nan take daular nan ta sake shahara, mutanen ciki suka ɗaukake mu, duk wani abu idan muka faɗa musu ya zauna. Ganin irin shaharar da na yi ya sa suka saka mini suna Boka Mai Zamani. Sakamakon sun fahimci zamani kowa da nashi, don haka suka sunana na ainihi wato Lambu ya ɓace, sai sunana ya zagaye duniya cikin lokaci kaɗan. Wata rana muna zaune muna hira na dubi mahaifina na furta, na jima da wata tambaya a raina amma ina tsoron furta ta kada na zo na furta ƙilu ta ja min. Ya kai mahaifina, ina so ka bani tarihin Sarki Musa da zuri'arsa domin ina jin wani raɗe-raɗin maganganu a bayan fage. Jim na ga mahaifina ya yi alamun maganar da na yi ba ta yi masa daɗi ba. Ina shirin sake magana na ji muryarsa tana faɗin, labarin Sarki Musa labari ne mara daɗin sauraro mai cike da tsantsar yaudara da tsananin cin amana. Daga ni har sauran mutanen da ke faɗin daular nan babu wanda ya san wane ne Sarki Musa kuma babu wanda ya san zuri'arsa. Jinjina kai na yi a mamaki sannan na furta, amma ya aka yi da na yi bincike na gano mahaifinsa Boka Zuru?
Na gano mahaifinsa Boka Zuru shi ya ce duk wanda Nuwaira ta kawo ta ce tana so da aure a aura mata shi, akwai wani dalili ko wani abu da na hango wanda zai iya faruwa. Murmushi mahaifina ya yi a lokacin har sai da ya shafa kaina cike da alfahari sannan ya ce, tabbas ko bayan rayuwata na tabbata ba zan yi kaico ba don na tabbata na haifi irin da zai samar da yabanya mai kyau. Na saki murmushin jin daɗi saboda a duniya babu abin da nake so da ƙauna sama da na ji mahaifina yana alfahari da ni a fannin shahara da alƙaluman tsafi da sihiri. Mahaifina ya gyara zama sannan ya ce a baya tsoro da fargabar abin da ke je ya zo ne ya mamaye zuciyata har na gagara ɗaga harshena na furta ko da kalma ɗaya ne a kan Sarki Musa saboda ina gudun kada ya halaka ni ko ya azabtar da ni da azaba mai tsanani. Amma a yanzu tsoro da fargabarsa ya kau domin a yanzu Musa bai da tasiri da ikon da zai iya sarrafa wani ɗan adam har ya cutar da shi. Matuƙar ba abar bauta Sarauniya Shakundum ba ce, ita kuma duk da ban san me yake ƙunshe a zuciyarta ba, na san zuciya da ruhinta cike yake da ɗaukan fansa. A baya Musa yana tsammanin abin da ya haifa za ta maye gurbinsa, sai dai ya yi sake domin a ranar da Nuwaira za ta mutu sai da ta damƙa mini wani sirri wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Duk hatsabibancin Musa da bin diddiginsa sai da Nuwaira ta yi amfani da kaifin ƙwaƙwalwarta ta sanar da ni sirrin. Ni ma sai da na yi amfani da tawa basirar na amshi tayin da ta yi min ba tare da an samu matsala ba. Hasali ma a lokacin da take sanar da ni Musa na daga cikin fada yana ganin duk abin da yake faruwa. Kafin mahaifina ya kwanta dama ya taɓa damƙa wa Sarki Bashar wata farar azurfa mai ɗauke da hatimin wata gawurtacciyar masarautar aljanu. Sharaɗin azurfar ba a taɓa cire ta a ajiye ta a ko'ina ba sai a cikin najasa. Idan ba haka ba kuwa matuƙar aka cire ta su za su ɗauke abarsu. Sannan ta kasance kamar gamuwar gayya ce wanda aka ambaci sunan shi. Tun da Nuwaira ta taso Sarki Bashar ya damƙa mata ita a hannunta. Ta bayan fage ya samu mahaifina aka yi mata makantau domin duk wani wanda zai cutar da ita a kan wannan azurfar matuƙar da ƙuduri a ransa ba zai taɓa ganin azurfar ba. A lokacin da giyar soyayya take ɗiban Nuwaira ta damƙa wa Musa, ganin haka ya tada hankalin Sarki Bashar domin ko kaɗan Musa bai kwanta masa a rai ba. Yana sanar da ni na yi mata surkullen mantau don haka ta manta da duk al'amuran azurfar. Ana gab da mutuwar Sarki Bashar ya same ni da wata magana don haka ya buƙaci mu shiga kogin sirri. Muna faɗa ya sanar da ni abin da yake buƙata game da sirrin azurfar da abin da yake son na sanar da Nuwaira ko da zuwa gaba ne. Bayan mutuwarsa sai na karya kadarin mantau ɗin da na yi mata, na samu aljani Fazuma na aika shi cikin mafarkinta ya sanar da ita saƙon mahaifinta. Abin da boka ya faɗa game da azurfar wajenta. Kamar wacce ta fahimci ƙudurina don haka washegari ta zo har cikin kogona tana ƙwalla tare da shafa yatsan hannunta. Ina ganin haka na fahimci abin da take nufi. Don haka na gyaɗa mata kai sai na haƙa rami na saka dutse na binne. Na sake nuna mata wajen ba tare da na furta mata ko da kalma ɗaya ba. Tana ganin haka ta tashi daga wajen kai tsaye ba ta zarce ko'ina ba sai tsakiyar fada. Da yake dama Musa ya hana kowa yin mu'amala da ita, sai ta tsuguna tana ta tsince-tsince wanda da a ce za ka zo ka tsaya a gabanta za ka yi tsammanin wani abu ta zubar take nema. Nan kuwa a lokacin da ta tsuguna ta haƙa rami ta binne azurfar tana ambaton sunan Kyauta. Sunan da shi ne mata huɗuba da shi a lokacin da sunan da ita ta yi mata huɗuba da shi a lokacin da ajalinta yake ƙoƙarin kawo mata ziyara.
Tana gama biyan buƙatarta ta tashi hannuwanta ɗauke da wasu manya-manyan duwatsu ta shiga cikin fadar Musa yana kallonta. Da farko ta yi tsammanin ya gane abin da ta yi, sai daga baya ta fahimci hankalinsa bai kawo kanshi ba. Mahaifina ya ɗago ya dube ni sannan ya ce, "Ni na san dalilin da ya sa Musa ya killace Kyauta saboda gudun ruɗin zamani, yana tsoron kada tarihi ya maimaita kansa, yana tsoron kada wani ya zalunci 'yarsa ko ya ci amanar jininsa. Sai dai kash, ƙaddara ta riga fata, domin ita ƙaddara tamkar inuwa ce ba ta rabuwa da kowane ɗan adam. Don haka da Musa ya san mummunar ƙaddarar da za ta faru da ita, da sai ya yi fatan ina ma ya kashe ta a lokacin da ya hallaka mahaifiyarta. Ka san fa kowa ya yi to dole fa sai an yi wa naka in dai ka yi wa wani." Hankalina ba ƙaramin tashi ya yi ba da na ji abin da mahaifina ya faɗa. Don kallo ɗaya na yi wa Kyauta haka kawai na ji za ta jagoranci mulkin adalci saɓanin mahaifinta. Don haka na dubi mahaifina na furta masa, shin wani abu ne yake bibiyar al'amuranta ko kuma wani mummunan hatsari za ta faɗa? Mahaifina ya yi murmushi wanda na gagara gane na farin ciki ne ko na alhini. Ina shirin sake tambayarsa na riski muryarsa yana faɗin, "Yaro man kaza lambu kenan. A yanzu shekarunka sun yi ƙanƙanta da zan iya sanar da kai al'amarin da zai iya faruwa a nan gaba. Amma zan amsa maka tambayarka. Mahaifina ya gaya wa Sarki Bashar ya aura wa Nuwaira duk wanda ta nuna tana so saboda a bincikensa ya gano dole akwai zuri'a tsakanin Nuwaira da Musa. Asali ma hatsarin da ke tattare da Musa mahaifina ya sani ya ƙi furtawa ne don a zauna lafiya. Domin ya tabbata matuƙar Musa ya gaya wa Sarki Bashar, babu dalilin da zai sa ya aura masa Nuwaira. Hatsarin da ke cikin rashin aura masa ya ninka wanda za a aura masa ita. Domin da a ce Sarki Bashar ya ƙi amincewa da auren, to na tabbata maka da wani zancen ake yi ba wannan ba. Da sai na karkashe duk wani mai numfashi a cikin daular nan, sannan ya ɗauke ya tafi da ita bayan ya kashe kowa, ko kuma yana iya barin kowa a raye amma ya riƙa azabtar da su da azaba mai tsanani. A zabure na dubi mahaifina cike da mamaki ko da lokacin shekaruna ba su da yawa. Har yau ba na manta irin azabtarwar da ya riƙa yi a cikin daular. Don haka da sauri na tambayi mahaifina, "Yanzu duk wannan huƙubar da muke ciki akwai wacce ta fi ta tsanani?" Mahaifina ya jinjina kai sannan ya furta, "Tabbas wannan ko rabin ƙwayar zarra ba ta kai ba daga cikin irin tarin azabar da Sarki Musa yake da ita. Sai dai ina gudun kada ɓacin ran abin da zai faru fa da abar bauta shakundum ya sa ya harzuƙa zuciyarsa. Sai dai duk abin da zai faru bai ɗaga hankalina ba domin na san ko hallaka mu Musa ya yi sai ya gama kwasar kashinsa a hannu don ita kanta sarauniyar kuma abar bauta shakundum da kake gani ba kan wallasa ba ce." Cike da al'ajabi nake jinjina kaina don haka na miƙe a gajiye na furta, "Zan zauna na nazarci bayananka ya kai mahaifina mai ɗimbin baiwar tsafi da tarin sirrikan sihiri." Shi ma ya miƙewa ya yi sannan ya shiga wani ƙaramin ɗakinsa da ke ƙarƙashin ƙasa don yin aiki. Wata mata wacce ta bayar da aiki a kan kashe facilarta da abin da yake cikinta. Sun jima haka kowannensu yana kallon ɗan uwansa sai dai babu wanda ya tanka wa ɗan uwansa. Sarki Musa ne ya gaji da shirin sannan ya furta, "Sarauniya ta yau mulkin ne ya tashi?" Kamar tana jira ta sakar masa murmushi sannan ta furta, "Mulki da sarauta a jininmu yake, gadonmu ne.
Don haka ba abin mamaki ba ne, ranka ya daɗe. Murmushin yaƙe sannan ya fara janta da hira, sai dai duk a yadda ya biyo mata haka take tafiya da shi. A cikin abin da bai haura kwana 3 ba tuni shakundum ta karya dokokin mahaifina. Yana ji yana gani ya gagara taɓuka komai, wani lokacin har tunzura yake yi da niyyar hukunta ta, sai dai duk abin da zai yi mata da niyyar cutar da ita sai abin ya yi ƙoƙarin faruwa da shi. Wannan lamarin ya zame masa ciwon ido don ba ƙaramin shiga damuwa ya ba. Ana cikin haka wata rana Kyauta ta tara mutanen cikin daular sai da kowa ya tumbatsa sannan ta zartar da dokar fara kasuwanci da zirga-zirga tsakanin daular da sauran garuruwa da manyan daulolin da ke maƙwabtaka da mu. Ban sani ba ko Musa ya taɓa bincike a kan haka, shi ya sa tun farko ya hana safara da kasuwanci a tsakanin daular da sauran al'umma. Ranar da abin ya faru ko kaɗan bai rintsa ba, cikin dare da ya gagara haƙuri sai da ya je makwancin Kyauta ya same ta da maganar. A lokacin da ya gama magana waigowa ta yi tana da kwance sannan ta masa ba ta ce masa ba ta da lokacin magana har sai gari ya waye. A ranar saboda baƙin ciki Musa har kuka ya yi sakamakon kalaman da Kyauta ta furta masa. Ɗacin maganar na sake rura wutar da ke cikin zuciyarsa, musamman idan ya tuna shi ne mahaifinta, amma ko bayanta suna neman fin shi daraja a idanunta. Da yake da abin ya kwana gari na wayewa ya same ta da maganar shigege ta dube shi ta ce ta riga da ta zartar da doka, don haka babu mai sauya mata ra'ayi. A haukace ya zabura kamar zai dake ta, ganin haka ya tunzura zuciyar Kyauta. Nan take ta kira wasu bayinta biyu ta ce a kai shi gidan yari domin ya karɓi hukuncin abin da ya aikata mata. Saboda tsananin mamaki Sarki Musa kasa furta kalma ɗaya ya yi, yana nan tsaye bayan suka kama shi da niyyar wucewa da shi. Zuciyarsu na dukan lugude, amma suka ƙarasa tun da umarnin sarauniya kuma abar bauta ya fi na kowa a cikin daular. Kallon su ya fusace ya hura musu wata iska, nan take matasan bayan suka zube ƙasa matattu. Murmushi ne ya lulluɓe fuskar Musa yana yi yana kallon Kyauta, ita ma murmushin ta masa sannan ta damƙi hannunsa ta fara takawa a hankali. Wani abin da ya bashi mamaki bai wuce yadda ya gagara zame hannunsa ko aikata wani mummunan al'amari ba. Kai tsaye Kyauta ta wuce da shi gidan yari da kanta ta hankaɗa shi ɗakin duhu. Sannan ta bayar da umarnin a kula da ɗakin tsawon kwana 3. Kafin ta tafi tana fita daga ɗakin ya ɗauki tsakuwa guda uku. Kafin ta tafi ta ɗauki tsakuwa guda uku ta hura iska sannan ta watsa a ɗakin tana cewa a kular mini da shi tsawon kwana 3. Daga haka cikin fadarta ta wuce ta ci gaba da gudanar da al'amuran masarauta kamar yadda ya kamata.